Daga bakin shugaban ƙungiyar Hausawan Najeriya reshen jihar Abuja, Malam Usman, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, mai jawabi na gaba, saboda yanayi na lokaci, a yi haƙuri, za mu baka minti 3. Shugaban ƙungiyar ci gaban Hausawan Najeriya, a Hausawan Afirka gaba ɗaya, shi ma muna tare da shi da ana ya zo da.
Sunana Abdul Sale Mai Kanti, haifaffen ɗan jihar Sokoto, Illela Local Government. Ina cikin jagorori na ƙungiyar cigaban Hausawan Afirka, wanda mun kafa ta tun 2024. Amma duba da yanayi da Hausa suke ciki, a kowane lokaci muna ƙoƙarin kira kuma mu sanar da 'yan uwanmu Hausawa su san cewa wakilci ko shugabanci ba na mutum ɗaya ba ne. Kowane Bahaushe ya san wane ne shi, ya san daga ina ya fito. In bai san tarihin kanshi ba, ya bincika ya san asalin shi, saboda an yi mana barna shekara 200 da suka wuce, wanda har yanzu wannan barnan tana tasiri a cikinmu, wanda kashi 99 cikin 100 har yanzu Hausawanmu ba san ma me ake ciki ba. A kowane ƙasa da irin ƙarfin da suke tunƙaho da shi. Mu ƙasarmu ta Hausa muna tunƙaho da ƙarfi irin na noma, kasuwanci da sauransu. So tun shekara 200 da suka wuce an zauna, wasu tsiraru wanda sun shigo Najeriya daga Senegal, Fulani kenan, sun zauna sun yi nazari akan ya za a yi wannan ƙasa ta Hausa zuwa gaba a ga cewa an ƙwace ta, ta koma hannunsu. Shi yasa aka yi amfani da kalmar Hausa Fulani. Su ko Fulani ne, suna da nasu ƙungiyoyi, sannan kuma su Hausawa sai aka ce sai dai su zauna ƙarƙashin Hausa Fulani. A kowane lokaci akwai abin da magidanta suke faɗa, shi a ce kamar mace, kayan mace nata nata ne, shi kuma namijin nasu ne su. Mu abin da aka yi mana a Hausa ba ma naka naka ne ba, mu nasu nasu ne, kuma namu ma nasu ne. Inda za ku gane haka shine tun shekara 600 da suka wuce akwai Hausawa kuma ana addinin Musulunci. Har shi Fodiyon ko da ya shigo Najeriya daga Senegal, ya zo ne an karɓe shi hannu biyu ƙasar Hausa, har aka kai lokacin da aka haifi shi ɗan Fodiyon, aka mishi kaciya a ƙasar Hausa. Hausawa su suka karantar da shi har ya tashi ya fara cewa ai karɓan haraji haramun ne. Su kuma a kowane lokaci Hausawa mu suna da wani abu na son banza, tunda aka ce musu karɓan haraji haramun ne, sai suka goya mishi baya akan a yaƙi sauran sarakunan Hausawa. Hausawanmu su suka taru suka bashi goyon baya aka yaƙi sarakunan Hausawanmu, wanda a yau babu su. Duk wani gari da kake ji a ƙasar Hausa, kama Katsina, Sokoto, Zaria, Kano, duk Fulani ne suke mulki. Kuma wannan mulki da suke yi a kowane lokaci yana kawo mana koma baya. Ilimi ya yi kaɗan. Sanadiyar da ilimi ya yi kaɗan shine tun farkon wannan sarautu nasu na Fulani sun yi ƙoƙarin duk wata dama da ta zo na aiki ko na karatu, za a ga sun ɗibi yaransu sun sa a makarantu. Kawai yaran Hausawan mu an tashi ba ilimi, da yaro ya gama alif, ya gama kidan baki, sai ya ce kawai ya yi karatu, ya aje daga nan. To ilimi ya mana karanci, wanda muna kira a ƙarƙashin wannan ƙungiya na ci gaban Hausawan Afirka, muna ƙara jaddada ma duk wani Bahaushe ya sa mu ran shi shi ma jagora ne. A anguwanku, a garinku, ka wayar da duk wani Bahaushe, ka wayar mishi da kai cewa ya san kanshi, Kuma duk wani jagoranci, ko da ku uku ne, kamar yadda magabatanmu suka yi bayani, Bahaushe ya kasance ya jagoranci kanshi. Sannan hanyoyin gyara, ƙari akan hanyoyin gyara shine duk wani sana'o'i, masu kafinta ne, ma duk wani basirar da kake da shi, za mu yi ƙoƙari ya kasance mun tantance wayannan jama'a Hausawa ga fannin da suka iya. Wayannan in lauyoyi ne, ga mu da lauyoyi Hausawa. In 'yan siyasa ne, ga 'yan siyasa mu Hausawa. In 'yan kasuwa ne, ga 'yan kasuwan mu Hausawa. Wanda a duk lokacin da aka samu wani dama, ka san ga Bahaushen da za ka jayo ka sa a ciki. Saɓanin muna tafiya ne kawai kara zube. To, alhamdulillah, wannan shine kaɗan daga cikin bayani da zan yi saboda babu lokaci. Masha Allah.
An ƙwace masarautunmu, an kashe malamanmu, an sace arzikinmu, an kuma lalata garinmu, an lalata asalinmu. Amma ku sani, wannan ƙasƙancin ba zai dawwama ba, sannan babu zaluncin da zai dawwama. Kowace al'umma da ta koma ga Allah tana ta haɗa kai ne cikin mutunci, ta tsaya da ƙarfi akan haka. Yake cewa tana tashi daga ƙasƙanci. Ya ku Hausawa, mu zuri'ar manyan masarautu ne kamar Kano, Katsina, Zazzau. Mu gadon malamai ne, 'yan kasuwa da jarumai. Ya ci gaba da cewa, za mu ci gaba da zama talakawa a ƙasarmu ne? Yana tambayar mu, shin za mu ci gaba da zama talakawa a ƙasarmu ne? Za mu ci gaba da shiru yayin da wasu ke tsara mana makoma? Sai ce a'a, ba zai yiwu ba. Lokaci yayi da za mu dawo da mutuncinmu. Lokaci yayi da za mu dawo da 'yancinmu. Lokaci yayi da za mu tashi tsaye mu nemi hanyar 'yanci, mu nemi hanyar 'yancinmu. Ga ce ga hanyoyin da za mu bi kamar haka. Na farko, tuba, mu koma zuwa ga Allah, mu daina shirka. Na biyu, girmama al'adunmu, mu koya wa 'ya'yanmu harshen Hausa, tarihinmu da asalinmu, al'adunmu ba su mutu ba, sannan suna nan suna jiran mu. Mu sani waɗannan duk ba su mutu ba, suna nan suna jira mu farfaɗo da su. Professor ya ci gaba da cewa, na uku, ilimi. Wajibi ne mu nemi ilimi. Yanzu ga Professor Tijjani Imam ya gama gaya mana, yake cewa me? Mu gina makarantu na Alƙur'ani da ilimi ba tare da karkatar da shi zuwa ga Fulani ba. Ilimi shine makaminmu, jahilci shine babban abokinmu, babban abokin gabanmu. Ya ci gaba da cewa, na huɗu, ƙarfafa tattalin arziki kamar noma, mai kasuwanci. Da haka ne me yake kasancewa, saboda kasuwanci ana cewa me kowa yake neman kuɗi ya tafi ina? Kasuwa. Duk wanda ya taso shekara 10 yana gwagwarmaya a kasuwa, yanzu idan kika kalle shi ko idan ka kalle shi, zaka san cewar me tabbas alhamdulillah ya samu sauyi. Ya ci gaba da cewa mu tsaya akan kafafunmu, kada mu dogara da masu zaluntar mu. Na biyar, ƙarfin siyasa, mu nemi adalci, mu tura wakilai na gari. Muryar Hausa ba za ta sake yin shiru ba. Misali, ga shi nan wakilai, gwamna ne, senate ne, reps ne, ɗan majalisar jiha ne, kansila ne, chairman ne. Mu dinga dubawa muna gani, kada mu ɗauka akwai wani abu da yake faruwa a harkar siyasa. Ina da wanda nake so ko kuma me wanda yake da aƙida irin tawa, ganin cewar me shi magoya bayansa ba su kai na wane ba, sai na ƙi zaɓarsa kuma na je na ƙi zaɓar wancan. Ka karya mai gwiwa. Idan ka je ka zaɓe shi, ka ba shi ƙarfin gwiwa. Idan ya ga cewar me a wannan zaɓen ya samu mutum misali 100,000, wancan ya samu mutum 500,000. Wani zaɓen ya zo, wasu ya ga ya ƙara samun mutum 200,000 ko 150,000, ya san cewar me yana ci gaba, a hankali zai ci gaba da yi. Wata rana za a kai ga inda za a kai shi ma ya kasance me ya samu damar wannan. Ya kamata me mu tsaya mu gane cewar me shi zaɓe, siyasa tana da wani abu wanda yake kai. Kullum abin da muke dubawa shine me waɗanda suke kai ƙololuwa.
Wanda suke kai kololuwa, kuma wani lokacin ba su suke kaiwa ba. Sai ya ce, ya Allah ya yi alkawari, lallai Allah baya canza halin wani al'umma sai sun canza abin da yake cikin zukatansu. Wannan aya ce a cikin Alkur'ani: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na'am. Sai ce idan muka tuba, Allah zai ɗaukaka mu. Idan muka haɗu, babu daular Fulani da za ta mallake mu. Idan muka tashi, babu abin da zai tsayar da mu. Ya ku matasan Hausawa, ku iyaye ne, musamman iyaye ke nufi, musamman iyaye. Wannan shine lokacinmu. Mutuncinmu bai ɓace ba, yana jiranmu. ‘Yancinmu bai gushe ba, yana kusa, shi ma yana jiranmu. Makomarmu tana hannunmu. Mu tashi mu zama al'umma ɗaya, mu dawo da girmanmu, mu dawo da ‘yancinmu, mu dawo da makomarmu. Mu Hausawa, lokacinmu ya yi. Allah zai taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina yi wa iyayenmu mata da 'yan uwana kowa da kowa barka da zuwa, da fatan kowa ya zo lafiya. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Tarihin Ƙungiyar Hausawan Najeriya reshen babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar Hausawan Najeriya reshen FCT Abuja ta fara gudanar da taronta na farko ranar 10 ga watan 10 a unguwar Gwarinpa, ƙaramar hukumar AMAC Area Council. Daga nan aka ci gaba da gudanar da zaman taro lokaci zuwa lokaci a garin Kabusa. Sai dai ba a fara yin rubuce-rubuce ba na hukuma sai a ranar 26 ga watan 11, 2023, lokacin da aka gudanar da babban taro a Kabusa wanda ya samu halartar jama'a da dama. A wannan taro ne aka yanke shawarar fara tara kuɗi domin gabatar da aikace-aikacen ƙungiya. Bayan haka kuma an tabbatar da jagorancin ƙungiyar a hannun Malam Usman Aliyu a matsayin shugaban ƙungiya, tare da naɗin wasu jami'ai domin tafiyar da ƙungiyar. Tun daga wannan lokaci dukkanin bayanansu suna rubuce a littafin ƙungiya, banda waɗanda suka gabata kafin a fara rubutawa. Ƙungiyar ta kai ziyarce-ziyarce a wurare da dama, musamman gidan Sarkin Garki da wasu manyan Hausawa da ke Abuja, a unguwar Lugbe domin haɗa kai 'yan uwansu Hausawa, a unguwar Dutsen Alhaji, ƙaramar hukumar Bwari Area Council, ziyarar aiki daidai ƙaramar hukumar Bwari Area Council. Haka kuma ƙungiyar ta ɗauki nauyin shirye-shirye a tashar talabijin ta Kaftan TV sau da dama domin yaɗa manufofinta da wayar da kan al'umma. A yau ƙungiyar ta samu nasarar haɗa kan mafiya yawan Hausawan Abuja tare da cimma wasu mahimman abubuwa da lokaci ba zai ba da damar lissafo su ba. Allah ya taimaki Hausa da ƙasar Hausa da al'ummar Hausawa. Jawabinmu ba zai ƙare ba, muna daɗa miƙa saƙon ta'aziyyarmu da addu'a ga sarakunanmu, musamman Sarki Alwali. Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya anshi shahadar shi. Wayanda suka kashe shi su ma sun je inda ya je. Saboda haka mu dage da neman ilimi, mu dage da neman ilimi. Duk wani basarake da yake ƙasar Hausa wanda aka ce jihadi aka yi aka kashe shi, Allah ya amshi shahadar shi, Allah ya gafarta masa. Mai magana, sakataren ƙungiyar Hausawa 2 Abuja FCT, Umar Yakubu Abdullahi Tsakuwa. Al'ummar Tsakuwa suna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɓangarori da dama da aka ba su. Shine fatanmu. Kuma fatanmu taronmu na shekara mai zuwa ya ninka, ya ninka, ya ƙara ninka, ya zama inda za mu kama ya fi nan. Shine fatanmu. Allah ka sa mu dace. Na Abdallah. To, masha Allah, a wannan lokaci zan iya akwai
Na'am. Ba mu dawo, muna can, ba mu kammala ba, an kusa dai. A yanzu ta gama kiɗanta na ƙarshe.
To, a wannan lokaci za mu gayyato 'yan dirama wanda su ma za su zo su nishaɗantar da wannan taro namu mai albarka da irin fasahar da Allah ya ba su ta isar da saƙo a cikin wasan kwaikwayo. Da haka in kun shirya, bismillah, muna jiran ku.
Duk wanda ya ci gasar da ke cikin wannan darasin da ke cikin wannan drama za a ba 5,000. Amma ku nutsu, ku nutsu, ku ji, ku fahimci me drama take so ta isar.
Na kake ji?
Wannan. Ya shantake. Wannan tun da sai aiki nake tambaya. Tun da nake wannan ni duka ma ne ba ma taɓa bidiyo ba sai yau. Kawai sai kawai hotuna nake yi.
Dan Allah muna neman alfarmarku a ba mu haɗin kai, in ma ko me za ka iya ɗauka ne daga inda kake. Dan Allah ka tsaya a nan, saboda wasu in suka taso a kowanne su kuma suna nesa ba sa son tasowa, sai ga sun hana su ganin abin da ake so. Kuma ba mamaki kila wancan na ƙarshen can ko ta ƙarshen can kila ita za ta ci abu, za ta ci 5,000 ɗin da aka ce. Don ba nutsun ba sai ka ga ta kasa ganin wani sako ake so a isar.
Iko sai Rabba.
Wannan bidiyon dama da waya suka ban na musu. Kyamarar nan duka gajiyar da mutane take yi. Gashi ta ci display. Za ka screen ɗinta dishi dishi yake yi, baya fita sosai. Ni da nake gani a nan ba zai clear ba. Yana
Wai ni ku Koro mai nama.
Eh.
Ya labarin abokin nan naka, Mamadu, wanda kuke zuwa gidanmu siyan ɗan wake tun muna yara?
To, ka san ni dai da na yo garin Legas, shi kuma can ya yi Onitsha.
Na ca.
Shi a can yake kasuwancin shi kenan.
Yana can Onitsha yana kasuwancinsa.
Amma gaskiya, Koro mai nama, wallahi ka jima a garin nan, wallahi tallahi.
Duk garin nan ba wanda ya fi ni iya nama, shekara ta 20 a cikin garin Legas ina nama.
Tab. Ka ji ka. Kar ka zama wannan mana, ɗan magori, wasa kanka.
Ai bari in gaya ma, duk garin Legas ba, duk garin nan ba wanda ya fi ni iya nama. Ko baka ji ba? Hatta gwamnan garin nan a guri na ke siyan nama.
Iye, gwamnan ne ke zuwa siyan nama wurinka?
Ai tun yana ƙaramin ma'aikaci yake cin nama a gurin nan. Yanzu ma yana turowa, in ba a isa abu a nan za ga an zo an faka da mota na kunshe na bayar. Ba a san shi ya turo ba.
Iko sai Allah. To amma ko in dai har gwamna yana zuwa ya sai nama a wurin nan naka, ai ya dace a ce ka fi haka, wallahi tallahi. Ya dace a ce kana da branches da suka kai 20 a garin nan. Ka zama kai ne oga, kana gefe sai dai ka dinga lura da su.
To ina jarin? Eh?
A to ko banda abinka kana da gwamna kai zancen jari? Tunda haka ne.
Eh.
Ai dabara ake yi.
Na.
Sai ku rubuta proposal zuwa ga gwamnan. Ka gane?
Eh.
Domin ya tallafa muku ta ɓangaren harkan wannan power ɗin naka a zamanin ta zama na zamani.
Eh.
To banda abinka, menene proposal?
Allah sarki, wallahi ka ban dariya. Idan ka ji an ce proposal, wani abu ne da ake rubuta ma gwamnati domin taima talakokinta aiki. Ka gane, don ci gabansu, shi ake nufi proposal.
Shi ne proposal ɗin nan ko? Ina jin ka.
To yanzu tsarin nan da ya maka, tunda Allah ya sa kai kana da gwamnati, to kuma ma a matsayinka ma na wanda yake mazaunin garin nan, kuma kana biyan haraji a garin nan, sannan kuma na san dai kana zaɓe ko?
Kai, ai a nan ya zo na tara mai duka wanda suke garin nan a wannan teburin nawa, ya zo ya yi kamfen. Kai, bari in gaya ma, daɗin daɗaɗawa, akwatin da take ƙofar gidana shi ya ci wannan akwatin saboda ni.
Kana so ka ce lokacin ma da zai kamfen sai da zo wannan tukuban naka?
Kai.
Ka tara masa mutane, ya bayanin abin da manufofin shi, sannan kuma akwatin ƙofar gidanka ma ya cinye ta sabida kai. Lallai kai masa hidima sosai. To amma tambaye ka da Allah, duk wannan abubuwan da kai masa, kuma ga shi hallau dai a wurin kake siyan nama har ya turo, me ya yi muku bayan da ya ci?
Kai, ai bari in gaya maka, yana ci na tara mutane ya zo ya yi godiya.
Ye?
Ya tara mutane ya musu godiya a nan gurin.
Kawai da i gama ci din sai zo yi muku ya godiya?
Eh.
A to gaskiya abin da ya dace a yi shine wannan dai kalmar da na gaya maka cewar a yi proposal, a rubuta takarda domin a tallafawa 'yan uwanka masu sana'ar fawa na garin nan, kurin abin da ya dace a yi kenan.
Eh. Eh.
Tun da haka ne, ni kuma in Allah ya yarda, tun da ka san shi, har kana da ma contact ɗin shi, so mai sauƙi ne. Gobe in Allah ya kai mu war haka, zan zo mu tattauna ai wannan tsarin.
Goben Allah ya kai mu, za mu zo nan a zauna. Idan ka zo muka zauna gobe muka fitar da mafitar, yaushe ne za a rubuta wannan proposal ɗin?
Kwantar da hankalinka, gobe in na zo sai mu tattauna.
Eh.
Yanzu ni na ma manta ma tun ɗazu, wallahi akwai saƙon da aka turo min, ya dace in je in cire.
Eh.
Ka san garin sai a hankali. Sai na zo.
To, ka ce mu da a cikin duhu muke, mun abu babu haɗin kai, ba komai. Bari dai ka gani.
Ko wani zai wani abu kafin.
Inda za ni taka sai na yi Hausa.
Na ji na yarda duk inda za ni taka sai na yi Hausa.
Mai Bahaushe ne ya gagara kawa Hausa ce. Ka aje wannan gadon kana da rance. Da irin haka
Hausa.
Da al'adu.
Kai, to. Amma dai ko da shike shikenan dai, layin ne shiru. Da zan ga yaro, san mutane bai dace a ce in yi knocking ba, ban san yanayin ba. To. Yawwa, ‘yan mata, dala zo mana.
Me ya faru?
A dala, dama gidan nan nake so da Allah in tura ki mun magana da mai gidan. Da iko sai Allah. Ga ta dai Hausa raurau a bakinta, amma dressing ɗinta da tarbiyyarta ya sha bamban da ya yi kaman ita bare ne. Iko sai Allah. To, Jira zan yi ko kuma dai in tafi? A'a, ya Hajj, ya Hajj.
Wa nake gani kamar Ɗanladi?
Ranka ya daɗe, ai ni ne.
Yanzu tun yaushe ka zo ne?
Ai ina gaya maka na kai kusan awa 1 a wurin nan ina jira. To dan ma na tura wata kabila ta shiga gidan naka ta yi mun magana da kai, to kuma tana dai ciki har yanzu bata fito ba.
Kabila kuma babbar mace ce?
A'a, tana nan dai ba za ta fi irin kamar shekara 15 ba zuwa 16 hakan ga.
A'a, wannan ai ɗiyata ce ai Ɗanladi. Ɗiyata ce.
Inna lillahi ilaihi raji'un. Ai kaji. Ya dace a ce ku dinga tsawatarwa akan tarbiyyar 'ya'yanku da zamantakewarku na wannan shiya saboda ci gaban al'umma kuma da kankin kanku. Wallahi na ɗauka kabila ne.
Ai wato Ɗanladi, ni kaina wannan abin yana ɓata min rai domin kullum akan haka nake ƙoƙari, amma matuƙar yarinyar nan za ta fita, in dai ta fita ta je ta dawo, to kuma abu ya rushe, abu ya lalace. Duk irin ƙoƙarin da na yi, in dai ta fita ta je ta dawo, to komai ya rushe.
Kana so ne ka ce min kuna tufka ta gaba ta can baya Ana warwarewa.
ana warwarewa. Ba ma iya warwarewar ake ba, gaba ɗaya da zare da kayan tufkar ake kwashewa ake zuwa ana ƙonewa.
To abin da ya ban mamaki shine tunda na shigo anguwan nan sai nake ganin duk gabaki ɗaya kamar anguwan Hausawa ne.
Ai nan unguwar da ka gani gaba ɗaya unguwa ce ta Hausawa. Kuma sama da mutum 10,000 ne a wannan unguwar. Hausawa ne gaba ɗayansu. Unguwar Hausawa.
To Alhaji Bala, kuma haka kuke zaune kara zube ba tare da wani shugabanci ba?
Eh to, gaskiya haka muke zaune kara zube, babu wani shugabanci. Wannan ne ma ya saka yanzu haka wannan wulaƙancin da aka yi mana, aka rushe mana gurin kasuwancinmu da muka gina sama da shekara 50, aka zo aka rushe mana a yanzu haka.
Ai kaji, ya dace a ce a matsayinku na Hausawa mazauna garin nan ya kasance a ce kuna da daraja da kima, amma ta wani hanya sai kun haɗa ƙungiya na shugabanci na cewar ku ne ƙungiyar Hausawa na wannan shiya domin ci gabanku da fito da darajar Hausanku da kuma al'adunku.
Gaskiya kuma fa maganar ka haka take Ɗanladi. To amma mu in za mu yi wannan abu ta ya za mu soma?
To ai abu ne mai sauƙi. Idan kuka yi abun a ƙungiyance, na rantse da Allah dole gwamnati ya saurare ku, su san menene koken ku, saboda sun fuskanci cewar kuna da haɗin kai kuma kuna da daraja kuma ku al'umma ne masu daraja. Domin me ko ta ɓangaren zaɓe ma za su iya yin amfani da ku, sun san kuna da daraja. Saboda haka abu ne mai sauƙi. Idan kuka yi abun a ƙungiyance aka kai koke, to dole za su yi duba a gyara duk abin da za irin wulaƙancin da ka ce an muku na yanzun nan.
Sosai sosai.
Ba za a ƙara yin irin shi ba. Kuma ni abin da na duba na gani, gani nake duk wurin nan kamar yawanci masu sana'ar fawa suna da yawa, kamar su ne Hausawa a wurin nan.
Ƙwarai da gaske.
To ko ta nan ma a shigar da motion ɗin da gwamnati za ta taimaka a tallafa wa masu wannan sana'ar domin ci gaban Hausa da al'adunsu.
To kana ji Haji da Amana Ɗanladi, na ji daɗin wannan maganar taka. Amma da Allah a matsayinka na ɗan boko, ina son kai mana wani taimako, ko ba haka ba? Tunda wannan sabga ce aka zo wacce dole boko za ta yi amfani a nan. A matsayinka na ɗan boko ina so ka wuce mana gaba, a je a yi duk abin da ya kamata a yi a hukunce yadda za mu samu abin ya kai ga zuwa gwamnati, yadda za ta saurare mu.
To ba wucewa gaba ba, arban gaban gama zan yi. Abin da za a yi yanzu shine gobe idan Allah ya kai mu, mu haɗu a Tukubar Korau mai nama.
Na'am. Alhamdulillah.
Sai mu tattauna.
An gama. Dama akwai bashin da zan biya shi na nama da na karɓa wanda aka abin da aka kawo na miya saboda nawa ya ƙare lokacin.
To kai ma ka ce kana taɓa naman nan.
Eh, to.
Ai ka san ya ce shine sarkin nama.
Sarkin masu nama ne.
Eh gaskiya dan sai haka ma gwamna yake gaya masa.
Allah da zan zo.
To shi kenan sai gobe.
Da ka gani na duba shi. To, Allah ga mu gare ka.
Assalamu alaikum, Malam Sallau mai nama, Korau mai nama.
Sarkin nama, sarkin nama.
Sallau din ne a raina.
A'a, sarkin nama, ko baka ce Korau din baka ce sarkin
nama. Ka san na saba. Duk lokacin da na zo kakan dan bani yanka ɗaya.
Yawwa.
Wannan nama, alhamdulillah. Mun yi magana dama da Malam Ɗanladi. Kana ji ko?
Eh. Ka san in dai gahi ne.
Da Malam Ɗanladi zai zo.
Amin wa.
Malam Ɗanladi, yanzu nake wa Korau maganar da muka yi.
Ka san ni ɗan halak ne. An ce ka ƙi ambato. Ni ma saurin da nake sai da alƙawarin da muka yi da kai jiya. A ina Korau mai nama?
Ga wani nan.
Na gode. To, kamar yadda muka tattauna da kai akan batun ci gaban Hausa da al'adunsu da kuma yadda za a yi duk wani sako a dinga zuwa a gwamnatance.
Ka san jiya kwana ne ban bacci ba saboda abun nan yana raina. In ga yaya za a zo mu haɗu mu haɗa kanmu mu doshi duk inda muka je muka yi magana da guda ɗaya a nufe mu. Tun jiya na kasa bacci, Allah Allah nake da mun yau ka zo mu ga inda.
To, yanzu magana ya ƙare. Mun tattauna da Alhaji Bala akan yadda za a yi mu rubuta proposal zuwa ga gwamna domin a san yadda za a yi a dinga sanin mahimmancin Hausawa mazauna wurin nan a ƙungiyance.
Kwarai da gaske, kuma ni na ji daɗin wannan abu da ya zo da shi, wanda za a yi shi a ƙungiyance, domin ta haka ne kaɗai gwamnati za ta saurare mu. Kuma magana nan da ya zo min da ita, na ji daɗi. Kaga yanzu kai ne shugaban masu nama, ko ba haka ba? Saboda haka ya kamata mu zauna a yi duk rubutun da za a yi, mu tara mutanen gari, kowa ya san abin da ake ciki, har abin ya kai ga zuwa inda za mu je.
To ai shi ita wannan magana ta zo da sauƙi. Shi da wannan ya ce zai rubuta proposal ɗin nan. Na ce idan ya rubuta proposal ɗin nan muka haɗu gaba ɗayan mu, tunda ina da lambar mai girma gwamna, sai in masa waya, sai mu je mu zauna da shi, ko ba haka ba ne?
A wai kana da lambar mai girma gwamna ka ce ba?
Kai, baka ji sunan da yake kira ai shi ya sa min sarkin nama. Na gaya ma tun yana ƙaramin ma'aikaci yake zuwa ne yake cin tsire.
A to ai alhamdulillah.
Idan ka auna duk garin nan ba mai tsire kamata, mai daɗin dai tsire iri na.
To ai kaga abu ya zo ta sauƙi. Dama akwai gurin kasuwancinmu da aka rushe mana. To kaga idan mai girma gwamna Allah ya sa ya duba kokenmu, za mu shigar da ƙorafi akan gun kasuwancinmu da aka rushe mana tsawon shekara 50 da muka gina.
To, kuma ni abin da na duba shine na ga 95% na mazauna wurin nan Hausawa ne, kuma duk sana'an, yawancin sana'an fawa suke yi.
Kwarai da gaske.
To, kaga za a shigar da wannan da kuma yanayin zamantakewan a san darajar duk mazauna wannan shiya na a tallafa ma Hausa, a san me mahimmancin su ma a matsayin su na mazauna wannan gari, su biya haraji kuma su zaɓe. Wasu duk a nan aka haifi 'ya'yansu da wane ne.
Kwarai da gaske kuwa. So alhamdulillah, wannan abu ya yi daɗi. Yanzu za a samu takarda, kai da kake ɗan boko. A natse za ka yi mana rubutu na boko, tunda ku kuka san da abin da za a rubuta, ba gaya ma za mu yi ba a hukumance.
Tabbas.
Idan ka kira gwamna aka sanar da shi wannan abu da ake ciki, ga takarda, tunda kai gwamna ya san ka, ga takarda, a sa mana lokacin da za mu je mu gan shi mu miƙa masa a rubuce a hukumance. Kaga za mu samu a waiwaye mu, a ji kokenmu, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, ai wuyarta ana yin wannan ƙungiyar da na gaya maka, a ƙungiyance za a yi shigar da komai. Shine in Allah ya yarda komai za a.
Ina da magana kafin ka tashi.
Ai na ka tattare na.
Kana ji na ɗaya mun gama gaya ma, ai tattare shi ɗin dai. Yanzu mu shiga unguwar nan, duk waɗannan abokanan namu su zo mu zauna. Idan muka zauna da su sai mu ga menene mafita. Sannan sai ka rubuta proposal ɗin, ka rubuta proposal ɗin nan, sai kiran mai girma gwamna, sai ya sa mana lokacin da za mu gan shi.
To na gane ka, kana so sai an sanar da duk mazauna wurin nan kenan.
Eh, mu haɗa kanmu ba.
To gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne, dole Abin
yanzu mu je. Yawwa, isa maka yana tattara kayan.
To shikenan.
Ta ba kawai mun yi ba ne domin a nishaɗantu, an nishaɗantu kuma akwai darasa. Wa zai gaya mana darasan da suke ciki guda uku? Guda uku. Sai ya gaya mana da wanne da wanne da wanne. Gaba ɗaya ukun zaka, in dai ka faɗi ukun a jere, to ka ci 5,000.
Salamu alaikum.
Ina da 1,000.
Darasan da yake cikin wannan drama shine na farko, rashin amfani da dama da Hausawa suke.
A ko'ina suke. Na biyu shine rashin haɗin kai. Dan da a ce Hausawa suna da haɗin kai, wajen can da aka rushe musu a Legas da ba zai taɓa taɓuwa ba. Na uku shine yin wasa da al'ada ta Bahaushe. Tunda yanzu za a ga wa'yansu mutanen sun zo suna zaune, amma mai ƙiri-ƙiri ana kallon abu ya saɓa da al'ada da addini ma wani lokacin, amma kuma sai a wullar da shi, sai a ringa yin shakulatin ɓangaro.
Wani abu kenan?
Ba
a. A ina aka samu matsalar al'ada? A ina?
Misali, masu wullar da al'ada suna ɗaukar Misali, wannan wadda aka ce ta zo ta yi sallama da malam wancan Alhaji, wanda aka ce ta yi sallama da Alhaji, kaga yanayin shigar da ta fito ba wai shiga ce irin ta Hausawa ba tun fil azal.
Misali, a cikin drama da zaka ba mu.
Yauwa, wannan shi ne.
Wash kasa.
Sai mutum ɗaya sha da wuri-wuri da Allah, saboda time. Me zaka ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, wannan ɗan abin da yake koyarwa akwai mahimmancin ilimi, sai kuma mahimmancin haɗin kai, sai kuma mahimmancin al'ada. Na faɗi al'ada ya abin da
Muhimmancin ƙungiya ma.
Amma ba haka ba ne. Wannan yana koyar da abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na ɗaya, ya kawo matsalar tarbiyya wanda wannan yarinyar take da shi. Zaman nan da suka yi su ukun nan sun ɗauko matsalolin da gaba ɗaya guda huɗun idan ƙungiya za ta iya magance shi. Na ɗaya, wannan ƙungiyar da suka ce za su abin nan, za su ƙirƙira, za ta magance matsalar wannan rashin tarbiyyar. Ai za ku ji mahaifinta yana cewa idan ya yi tafka sai a rusa. To idan da da ƙungiya ko za su yi shi a dunƙule, ba wanda ya isa ya rusa musu, za su iya hukunci. Amma shi uban in ya ga wani yana lalata mai yarinya ba zai iya yin hukunci ba. Amma a dunƙule, a hukumance, a me, a ƙungiyance za su iya yin me, hukunci. Misali kamar abin nan, wannan akwai ƙungiyoyi na kare haƙƙin ɗan adam, ba gwamnati ba ce, amma kuma takan iya yin hukunci. To kun ga amfanin idan suka yi ƙungiya za su iya maganin wannan rashin tarbiyyar, saboda duk wani mara tarbiyya da suka gani a garinsu ko a unguwarsu za su magance. Wannan ana labari ne da ya faru, ko kuma ƙirƙirar labari ne da aka ya faru, Hausawan da suke zama a Legas. Ma'ana suna zama a wajen da yawanci garin ƙabilu ne, garin Yarabawa ne, amma kuma su a inda suke Hausawa ne. Ya zamanto idan sun yi tarbiyya suna haɗuwa da wasu ƙabilu ya su ɓata musu tarbiyya, kuma shi a ɗaiɗaikunsu ba za su iya magancewa ba sai da ƙungiya. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi mai nama shekararsa 20 ya iya nama, har gwamna yakan iya zuwa ya ci namansa, kuma yana faruwa, yana faruwa. Idan ka iya nama, ba ruwansa da yanayin abin nan ɗin da kake yi, ya jima yana sha. To ƙungiya za ta ɓangaren ƙungiya za a yi amfani da ƙungiya a nemi abin da yake cewa proposal, a nema a me, a aika wa gwamnati cewa, mai girma gwamna, muna neman a tallafa wa Hausawanmu da suke jefa ƙuri'a. Muna kawo ƙuri'a kusan 10,000 a unguwan nan, ya kamata a ce kai ma ka taimaka mana, 'yan uwanmu Hausawa, kaso 95 na masu harkar nama a garin nan Hausawa ne, ya kamata a ba mu tallafi. Kuna gani ba zai bayar ba tallafi? Ba gwamnati tana yi ba, gwamnatoci? To kun ga in ya rubuta, gwamnati za ta bayar, saboda ta san suna zaɓe, kuma yana daga cikin me gwamnati lokaci lokaci dama tana ware wasu kuɗaɗe domin ta me, ta kashe wa ƙungiyoyi na 'yan bal ne, na 'yan sa kai, na waye, proposal. To wannan kenan. Kun ga za a magance matsala biyu kenan. Na ɗaya, an taimaka mai nama ya bunƙasa kasuwancinsa. Na biyu kuma maganar tarbiyya. Sai na uku, akwai maganar da yake faɗa na cewa an samu rusau a kasuwarsu a nan Legas. To abin nan ya faru kwanan nan, wanda aka ce ma Kwankwaso ko ya je ne Alaba ina ne ko a nan Legas ne, kwanan nan ya faru. Aka je Hausawa suna da kasuwanci tun 79, shekara kusan 46 suna kasuwanci, amma ba su yi tsarin da gwamnati za ta yi shakka zuwa ta rusa musu waje ba. Idan kuka haɗa kai, Ba kowace gwamnati ba ce za ta yi ganganci ta zo ta rusa musu waje. Kamar yanzu Sabon Gari, kamar yanzu cikin Sabon Gari, duk yadda gwamnatin Kano take, ba ta isa gadan-gadan gaba gadi ta je ta rusa shagon Iyamurai ba, ba za ta yi ba, saboda ta san sun san right ɗinta, za su bi diddigi. Yanzu misali, akwai wani abin nan nan wajen, me yake da suna, Bama, me yake, Daula ne?
Daula Hotel.
Daula Hotel da lokacin gwamnatin Ganduje aka gina. Me ya faru? Ganduje ya tsaya ya ce ko Mahadi bai isa ya rusa wannan ba. Da Abba ya zo a matsayinsa na gwamna ya rusa. Waɗanda aka rusa a wajen, saboda sun san right ɗinsu, sun san right ɗin, suka ebo lauyoyi, sai da aka ce gwamnatin Kano sai ta biya biliyan 30 na rusa wannan da ta yi. Kuma dole sai an biya, ko da Abba bai biya ba, suna nan, suna nan, wani gwamna zai zo ya ce kun ga, ku zaɓe ni, idan na hau ba matsala zan biya, kuma za a biya. Amma yanzu waɗannan da aka rusa masu, tun jiya nake ta gani suna ta ƙorafi a Legas, Hausawanmu. Wani ya ce gaba ɗaya tunaninsu ma ba sa tunanin wace hanya za su bi domin gwamnati ta saurare su ma, ba su da hanyar, ba su bi ba, sun ce ba a ba su notice ba. Saboda me yasa aka masa haka? Ba su da ƙungiya, ba su da 'yanci, ba su iya haɗa kansu ba, ba su da ƙarfi, ba su da lauyoyi. Hausawa so da dama suna zama kara zube ne, ba wanda za a wa wannan sai Bahaushe. Ko a Legas, Yarabawa ba su isa su rusa abin nan wajen sana'a Iyamurai ba, saboda yanzu za su je su ebo lauyoyi kamar me, a zo a ta yi, wallahi daga ƙarshe sai ta biya. Amma yanzu kawai sun fawwala wa Allah, ba yanda za su yi, saboda ba san cewa ana iya kai wa gwamnati ƙara ba, ba sani ba. Kowa ka tambaya, sai dai ya ce ai mu muka zaɓi gwamnatin nan, mu muka, ai gwamnati ka zaɓe ta baka zaɓe ta, a bar shi ba, ka tsine wa gwamnatin, tana da haƙƙin ka ne ta kare ka. Magana wai ta yanzu akwai wani, ga ɗan uwa nan, tsohon ɗan gwagwarmaya ne, abin da ya kullum yake mana ƙorafi cewa yau ke time, cewa yawanci Hausawan gani suke suna ma zaɓar gwamnatin da take ci domin suna tsoron kada ta me, ta rusa masu waje. Ba wai dan so, kawai dai suna yi ne, ba su da 'yanci. Hausawanmu da suke Legas suna zaɓen gwamnatin ne kawai, ko muguwa ce kowa, kawai dai abin da suke tsoron sharrinta, ba su da 'yanci. Wannan abu nawa, abu nawa kenan? Abu nawa? Na ɗaya tarbiyya, na biyu wani rusan, na uku kuma magance me matsalar. To waɗannan su ne matsalolin da me, da wannan drama take koyarwa. Na ɗaya, za a magance matsalar mai tarbiyya ta wannan ƙungiyar. Na biyu, za a samu dama gwamnati ta zo ta kula su game da asarar da ta musu na rushe musu kasuwa. Na uku kuma, za a samu damar tallafa Hausawa mahauta da suke harkar kasuwancin nan nasu. Na wannan su ne darussa guda uku da wannan drama take koyarwa. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka yi ƙoƙari, amma
shugaba, an saurari jawabi na shugaba akan wannan drama. Kafin Abdurrahman ya zo ya mana jawabin godiya, kafin Abdurrahman ya zo ya mana jawabin godiya, za mu ƙara gayyato Shafiu ya zo ya mana waƙa akan ta'addancin da yake faruwa, ta'addancin na akan al'adu. Shi ma me za mu ba shi minti 2 zuwa 3. Da Allah Shafiu a takaita saboda yanayi na lokaci, hadari ya yi kuma lokaci ya riga da ya ƙure. Bismillah.
Yawwa, yanzu za mu abin nan. Ka sami wannan. Zo ka sami. Me za a yi? Allah, daga waƙan nan sai addu'a.